Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 16 da 19 da kuma a tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na bbchausa.com. Masu saurare, Assalamu alaikum. Rabi'atu Kabirin ce ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa 'yan tawayen M23 da ke samun goyon bayan Rwanda sun ƙwace iko da filin jirgin saman Goma da ke gabashin Congo yayin da suke ƙoƙarin ƙwace iko da birnin daga hannun sojojin Congo. Shugaban hukumar kula da Falasɗinawa 'yan gudun hijira ya yi Allah wadai da abin da ya kira da harin da Isra'ila ke kai masa babu ƙaƙƙautawa. A Najeriya, dakarun rundunar sojin Najeriya sun ce sun ƙwace tarin makamai a ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda ta jihar Zamfara.
Akwai bindigogin mashin gun samfurin PKT, akwai bindigogi samfurin AK-47, akwai kuma alburusai na musamman guda 171, sai alburusai na mashin gun.
Har yau a Najeriya, masana tsaro sun fara tsokaci kan ikirarin rundunar 'yan sandan jihar Kano na cewa ta murƙushe wani yunkurin kai harin ta'addanci a filin taron Maulidin Tijjaniya.
To abinda yawanci waɗanda ke lura da lamura na tsaro da irinmu muke tambaya, me yasa bata gabatar da shaidu ba yadda ta saba gabatarwa? To gaskiya ya saka ayat tambaya akan sahihancin wannan ikirari da take.
To shirin na ɗauke da waɗannan da ma ƙarin wasu rahotannin, amma duk sai bayan Zulaiha Abubakar ta karanto mana labaran duniya.
'Yan tawayen da Rwanda ke goyon baya na ƙara ƙoƙarin karɓe ikon garin Goma da ke gabashin Congo bayan sun ƙwace filin jirgin saman birnin. Duk da kiran da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi na janyewa, ga dukkan alamu mayaƙan na M23 sun samu galaba akan sojojin Congo da ƙasashen ƙawance. Jami'an lafiya sun bayyana yadda asibiti ya cika makil da ɗaruruwan waɗanda suka jikkata yayin da gawarwaki da dama ke kan tituna. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya ya kira shugabannin ƙasashen Congo da Rwanda. Jamus ta ce ta dakatar da tattaunawa da Rwanda akan taimakon raya ƙasa sakamakon rikicin.
We need a political solution. We know that M23
Sakataren harkokin wajen Birtaniya David Lammy ya ce muna buƙatar mafita a siyasance. Mun san cewa 'yan tawayen M23 ba za su iya kai hari Goma ba ba tare da rundunar tsaron Rwanda ta taimaka musu ba. Gwamnatin Congo ta yi kira a kwantar da hankula bayan masu zanga-zanga waɗanda suka fusata biyo bayan yadda 'yan tawaye suka kai hari Goma suka kai wa ofisoshin jakadancin ƙasashen ƙetare farmaki. Harabar ofisoshin jakadancin ƙasashen Rwanda da Uganda da Faransa da kuma Belgium na daga cikin waɗanda aka kai wa farmakin.
We've seen families fleeing the fighting and they're facing
Shelly Thakral, kakakin shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya a Congo, ta ce mun ga iyalai na tserewa faɗan kuma suna fuskantar ƙalubalen da ba za a iya kwatantawa ba. An rufe hanyoyi, an rufe tashoshin ruwa, yayin da waɗanda ke tsallakawa ta tafkin Kivu suke jefa rayuwarsu a hatsari ta hanyar amfani da kwale-kwalen da aka yi wa lodin da ya wuce kima. Shugaban hukumar kula da Falasɗinawa 'yan gudun hijira ya yi Allah wadai da abin da ya kira harin da Isra'ila ke kai musu babu ƙaƙƙautawa. Philippe Lazzarini na wannan jawabi ne a taron da kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya kira domin tattauna batun takunkumin da Isra'ila ta ƙaƙaba wa hukumar wadda ke aiki a Isra'ila da kuma gabashin birnin Kudus daga ranar Alhamis.
The relentless assault on UNRWA
Mr. Lazzarini ya ce hare-hare ba ƙaƙƙautawa kan hukumar na cutar da rayuwar Falasɗinawa a yankin Falasɗin da aka mamaye, kuma zai iya haifar da cikas ga zaman lafiya. Isra'ila ta zargi gwamman ma'aikatan hukumar da hannu a mummunan harin da Hamas ta kai Isra'ila watanni 15 da suka gabata. Hukumar kula da Falasɗinawa 'yan gudun hijirar mai ma'aikata 13,000 na samarwa Falasɗinawa kayan agaji tun shekara ta 1949. To kuna shan labarun duniya daga sashen Hausa na BBC. Shugaba Trump na dab da sanya takunkumin lamunin gwamnati da tallafi da sauran taimako daga gwamnati. Sabuwar sakatariyar yada labaran fadar White House ta ce dakatarwar ba za ta shafi biyan kuɗi ga ɗaiɗaikun mutane ba. 'Yan jam'iyyar Democrat sun bayyana damuwa game da wannan shiri.
Dakarun Dimokuraɗiyyar Siriya ƙarƙashin Kurɗawa a arewacin Siriya sun ce an kashe fararen hula 12 a hare-hare da jiragen yaƙin Turkiyya suka kai a cikin kwanaki 2 da suka gabata. Ankara na kallon rundunar SDF a matsayin mai alaƙa da haramtacciyar ƙungiyar Kurɗawa ta PKK, wadda ta shafe shekaru da dama tana tada ƙayar baya a ƙasar Turkiyya. Sama da mutane 500,000 aka kashe yayin rikici tsakanin dakarun na SDF da ƙungiyoyin da Turkiyya ke goyon baya tun bayan hamɓarar da shugaban Siriya Bashar al-Assad a watan Disamba. Ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
A gaida Zulaiha Abubakar da ta karanto mana labaran duniya. To madalla, bayan labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC, yanzu kuma sai rahotannin da shirin yake ɗauke da su. To kamar yadda watakil wasunku suka ji a cikin labaran duniya, shugaban hukumar kula da Falasɗina 'yan gudun hijira ya yi Allah wadai da abin da ya kira da harin da Isra'ila ke kai musu babu ƙaƙƙautawa. Philippe Lazzarini ya bayyana hakan ne a taron kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya domin tattaunawa kan haramta ayyukan hukumar da Isra'ila ta a gabashin birnin Kudus daga ranar Alhamis. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Mr. Lazzarini ya bayyana cewa matakin zai yi karan tsaye wa duk wani yunkurin hukumar na yin aiki a yankunan da aka mamaye tare da yin kafar angulu wa wanzuwar zaman lafiya. Isra'ila ta yi zargin cewa gwamman ma'aikatan hukumar ta UNRWA na da hannu a munanan hare-haren ƙungiyar Hamas a Isra'ila watanni 15 da suka gabata. Tun a shekarar 1949 ne hukumar ta UNRWA ke samar da agaji wa 'yan gudun hijirar Falasɗinu, tana kuma da ma'aikata 13,000 a Gaza. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa akwai yiwuwar tara daga cikin ma'aikatan na hukumar ta UNRWA na da hannu a harin na ranar 7 ga watan Oktoba da ƙungiyar Hamas ɗin ta kai a Isra'ila. Kuma a cewar mukaddashin mai magana da yawun Majalisar Ɗinkin Duniya Farhan Haq, duka taran za a kore su daga aiki. Ya kuma ƙara da cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta kammala bincike bayan zarge-zargen da Isra'ila ta yi cewa ma'aikatan na UNRWA na da hannu. Majalisar Ɗinkin Duniyar ta gudanar da binciken ne kan ma'aikatan na UNRWA bayan da Isra'ila ta yi zargin cewa 12 daga ciki na da hannu a kai harin. Daga bisani ne Isra'ila ta yi ikirarin cewa ma'aikatan hukumar fiye da 450 'yan ƙungiyoyin 'yan ta'adda ne. Amma nazarin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi da aka wallafa a cikin watan Afrilu ya gano cewa Isra'ila bata bayar da shaidu game da ikirarin nata ba. Mutane kimanin 1,200 ne aka kashe, kana aka tasa ƙeyar wasu 251 zuwa Gaza a matsayin fursunonin yaƙi lokacin harin na bazata a Isra'ila. Tun bayan harin ne ayyukan sojin Isra'ila a Gaza suka haddasa mutuwar Falasɗinawa fiye da 38,400 a cewar ma'aikatar lafiya da ke ƙarƙashin ikon ƙungiyar Hamas.
Rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana kenan. To a Najeriya, dakarun rundunar sojin ƙasar ta Operation Fansan Yamma tare da haɗin gwiwar jami'an tsaron farin kaya DSS sun ce sun ƙwace tarin makamai a ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda ta jihar Zamfara. Dakarun sun kai samamen ne bayan samun bayanan sirri kan masu safarar makamai daga jamhuriyar Nijar zuwa Najeriya. Rundunar sojin Najeriya kuma ta ce tana ci gaba da farautar ƙasar gumin ɗan fashin daji Bello Turji wanda ya addabi yankin. Ga dai ƙarin bayanin da Laftanar Kanar Abubakar Abdullahi, mai magana da yawun rundunar Fansan Yamma da ke yaƙi da 'yan fashin daji a arewa maso yammacin Najeriya, yawa Awal Ahmad Janyau.
Dakarun Brigade ta ɗaya na rundunar haɗin gwiwa ta Operation Fansan Yamma tare da haɗin gwiwan jami'an 'yan sandan ciki na jihar Zamfara sun yi nasarar daƙile safaran makamai zuwa ga 'yan ta'adda a ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda ta jihar Zamfara. Aikin wanda aka gudanar da shi, kamar yadda na faɗa, a safiyar jiya Litinin 27 ga watan Janairu, ya samo asali ne bayan wasu bayanan sirri da jami'an suka samu kan cewa akwai waɗanda ake zargi da safaran makamai sun taso daga jamhuriyar Nijar zuwa ga maɓoyan 'yan ta'adda da ke tsakanin Shinkafi da Zurmi.
Kamar waɗanne irin makamai ne aka kama?
An yi nasarar kama makamai da yawa, misali akwai bindigogin mashin gun samfurin PKT guda biyu, akwai bindigogi samfurin AK-47 guda tara, akwai mujallun adana alburusai guda 13.
Akwai kuma alburusai na musamman guda 171, sai alburusai na mashin gun PKT guda 9.
Su waɗanda aka kama suna hannu koko makaman aka kama?
Bayan da dakarunmu suka gabatar da samame, sai su waɗanda ake zargin suka fahimci cewa ana bibiyan su, inda suka karkata akalan motar su zuwa cikin daji. So kafin mutanenmu su riske wurin, sai mutanen suka fita daga motar, amma dai su ma ana nan ana bibiyan su, amma dai an samu motan da kuma makaman da ke cikinta.
Wani hali ake ciki game da makomar kusurgumin ɗan fashi Turji, game da makomarsa yanzu?
Dangane da shi wannan ɗan ta'adda da ake kira da Bello Turji, dakarunmu suna ci gaba da bin sawunsa, wanda kuma ana samun ci gaba da tattara bayanai a wuraren da yake ci gaba da ɓoyewa. Wannan ma nasarar da aka samu na makaman nan ɗaya ne daga cikin matakan da ake ɗauka na ganin cewa an daƙile duk hanyoyi da suke samun tallafi daga cikin gida ko kuma daga waje.
Wani zai mamakin ta aka yi har aka shigo aka tsallako da makaman har cikin Najeriya suka shigo jihar Zamfara.
Ka san masu fasakwarin makamai suna da dabaru kala-kala. Idan an fito da wannan mataki, su ma za su canza wannan mataki. Amma duk wani salo da suka fito da shi, jami'an tsaro suna nan suna bibiya da ganin cewa an daƙile wannan fasakorin kada ya samu nasara. Al'umma su ma suna ba mu gudunmuwa sosai ta hanyar ba mu bayanai da sauran taimakon da zai taimaka ma aikinmu ya samu nasara. Sannan muna tabbatar ma da mutane cewa waɗannan nasarori domin su muke samu, kuma za mu ci gaba da iya abin da za mu iya don ganin cewa mun magance al'amarin tsaro ke faruwa a wannan yanki.
Laftanar Kanar Abubakar Abdullahi, mai magana da yawon rundunar fansan yamma da ke yaƙi da 'yan fashin daji a arewa maso yammacin Najeriya kenan. To har yanzu dai muna Najeriya kan batun tsaron, inda masana suka fara tsokaci kan kirarin rundunar 'yan sandan jihar Kano na cewa ta murƙushe wani yunkurin kai harin ta'addanci a filin taron Maulidin Tijjaniya, inda suka ce sun gano wasu abubuwan fashewa. Yayin wani taron manema labarai a Kano da 'yan sandan suka kira, sun ce mutumin da ya kitsa kai harin ɗan ƙasar Chad ne, kuma suna ci gaba da bincike kan lamarin. Gargaɗin da 'yan sandan suka fitar na cewa akwai yiwuwar kai harin ta'addancin a Kano ya haifar da cece kuce, saboda gwamnatin Kano ta ce bata gamsu da bayanan da 'yan sandan suka fitar ba. Daga Kano ga ƙarin bayanin da Zaharaddin Lawan ya aiko mana.
Rahotanni sun ambato kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Salman Dogo Garba na bayyana wa 'yan jarida cewa mutumin da ya tsara kai harin ɗan ƙasar Chad ne, kuma ya kashe wasu mutum takwas a ƙasar Chadin kafin ya tsere zuwa Najeriya. CP Salman ya ƙara da cewa bayanan sirri da 'yan sanda suka samu ne ya kai ga yin zargin za a kai hari wurin taron Maulidi, amma wanda ake zargin ya tsere zuwa ƙasar Kamaru, ana dab da kama shi. To sai dai kwamishinan 'yan sandan a yayin da yake amsa tambayoyin 'yan jarida ya ce sun kama mutumin da ya baiwa wanda ake zargin masauki a Kano, kuma ya ce suna tattara muhimman bayanai. Kan haka ne na tuntuɓi masanan harkokin tsaro kuma shugaban Beacon Consulting da ke nazarin tsaro a Afirka ta Yamma da yankin Sahel, Kabiru Adamu, don jin yadda yake kallon wannan al'amari.
Wannan batu da ake na baya-baya na cewa ta kama 'yan ta'adda, in ba za ka manta ba, ta fitar da jawabi na cewa tana da labarin cewa ana shirin kai hare-hare. Sai ya zo ya saje da lokacin da ake buki na Mauludu na Tijjaniya, wanda shi sarki na 16 zai je. To daga baya gwamnatin jiha ta zo ta fitar da bayanai, ta ce ta bata yarda ba, magana ba haka take ba. Aka dai samu aka sasanta, aka je aka yi mauludin nan. Sai kuma gashi ta zo ta ce ta kama wani wanda yake shirin kisa kai hari na ta'addanci a cikin jiha. To abin da yawanci waɗanda ke lura da lamura na tsaro da irin mu muke tambaya, me yasa bata gabatar da shaidu ba yadda ta saba gabatarwa? An san dukkan lokuta inda rundunar 'yan sanda ta yi irin wannan kame, har kuma ta yi irin gabatarwa wadda take yi da sasanta gabatar da irin shaidu haka ga 'yan jaridu, takan gabatar da irin wayannan kamen. To a wannan karon sai aka gabata gabatar ba. To gaskiya ya saka ayat tambaya akan sahihancin wannan ikirari da take na cewa ta kama, kuma na cewa tana da shaidu na cewa akwai wani wanda ma ba ɗan Najeriya ba ne. Abin da ke da muhimmanci gare ta, ta san cewa martabarta da dama da take da shi na kasancewa hukuma wadda ba ta nuna bangaranci da sanin da sanayya, to zai iya shafuwa. Ta yi maza in tana da shaidun nan ta gabatar da shaidun, 'yan ƙasa 'Yan jaridu da sauran ƙungiyoyi masu zaman kansu da gani zai taimaka mata sosai wurin rage wannan fahimta da ake da shi na cewa tana da ɓangaranci a wannan al'amari.
Kabiru Adamu ya ƙara da cewa ƙarƙashin dokar ƙasa mai yaƙi da ta'addanci wadda aka yi wa gyara a 2022, 'yan sanda suna da rawar da za su taka wajen hukunta wanda ake zargi da aikata ta'addanci.
Dokar ƙasa daban-daban suka bayar shine na cewa in an kama ɗin a gabatar a gaban kuliya da shaidu a hukuntar da wanda ake tuhuma da laifin. To kaga kina taƙaice wajibi ne rundunar sandar Kano da ta yi ikirarin cewa ta kama wani, duk da yake cikin wanda take cewa ta kama ɗin akwai wanda ya gudu. To bayanan da ya kamata ta hitar, shin wane ne wannan? Ta biɗi kuma 'yan ƙasa cewa su taimaka mata wurin gano shi wannan wanda ya gudu, sannan ta gabatar da sunan shi a gaban 'yan sanda na ƙasa da ƙasa, wato Interpol, don a taimaka mata a kama shi. Baya ga haka, shaidu da ta kama wanda ke nuna cewa lalle shi wannan wanda ake tuhuma yana da nasaba da ta'addanci, to kamata ya tabbatar da cewa ta ajiye shaidun nan, a wani sa'in ma ta gabatar da su kamar yadda na ambata ga 'yan jaridu da 'yan ƙungiyoyi masu zaman kansu. Duk da yake abu ne na wanda yake tattare na tsaro da bincike, to wani lokaci akan so a keɓe irin wayannan.
Mun yi ƙoƙarin jin ƙarin bayani musamman game da wanda ake zargin da kuma abubuwan fashewa da manyan makamai.